Ƙasar Ukraine ta yi tir da wata doka da shugaban Rasha Vladimir Putin ya sanya wa hannu. Ƙungiyar Hezbollah ta samu nasarar kai hari a tashar da ke kula da sararin samaniyar Isra'ila. Sakataren harkokin wajen Amurka ya gana da shugaban ƙasar Turkiyya a Turkiyya. Isra'ila ta kashe mutane sama da 122 a ƙasa da awa 24. Kamar shiga cikin shirin kai tsaye, muna roƙon ku alfarma ku daure ku danna alamar subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. Barkanmu da sake kasancewa da ku a yau Litinin 8 ga watan Janairu shekara ta 2024. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony ya tattauna da shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip kan yaƙin da Isra'ila take da mayaƙan Hamas. Shugabannin biyu sun tattauna a Turkiyya a wata sabuwar ziyara da ministan harkokin wajen na Amurka ya kai a yankin Gabas ta Tsakiya. Yana yin wannan ziyara ne domin tattaunawa da shugabannin yankin ƙasashen na Gabas ta Tsakiya domin lalubo zaren warware wannan yaƙin da ake ta fafatawa tsakanin Isra'ila da kuma mayaƙan Hamas. Ma'aikatar lafiya ta Hamas da ke Gaza ta ce akalla Falasɗinawa 122 ne suka mutu a sakamakon hare-haren da Isra'ila ta ƙaddamar a cikin kwana ɗaya a zirin Gaza. Sanarwar ta ci gaba da cewa adadin mutanen da suka mutu tun bayan fara yaƙin watan Oktoba ya kai mutum 22,722, yayin da mutum 58,166 suka jikkata. Ƙasar Ukraine ta yi tir da wata doka da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sanya wa hannu. Dokar, wadda za ta ba da damar baiwa yaran da Rasha ta kwaso daga Ukraine shaidar zama 'yan ƙasar ta Rasha. Ma'aikatar harkokin wajen Ukraine ta ce yin hakan ya saɓa wa doka, inda ita kuwa Rasha ta bayyana cewa ta baiwa yaran wannan damar ne domin kiyaye su daga shiga haɗurra na gaba a rayuwa. Da safiyar ranar Asabar, ƙungiyar Hezbollah ta harba makamai masu linzami zuwa ɓangaren da cibiyar da ke kula da sararin samaniyar Isra'ila take. A cikin wata sanarwa da Hezbollah ta fitar ta ce, wannan harin kaɗan ne daga cikin harin da suka tsara kaiwa na martani akan kisan Al'aruri da wasu 'yan uwansa guda shida a kudancin birnin Beirut da Isra'ila ta yi. Ƙungiyar ta Hezbollah ta harba makamai masu linzami aƙalla 62 a kan cibiyar kula da sararin samaniyar Isra'ila. Cibiyar ta Isra'ila, wadda ke arewacin ƙasar ta Isra'ila, ɗaya ce daga cikin cibiyoyi biyu da Isra'ila ke amfani da su wajen lura da kare sararin samaniyar ta. Ku ci gaba da kasancewa da mu a ASD TV domin samun shirye-shiryenmu kai tsaye. Idan kuna kallon mu a Facebook ko kuwa a TikTok, ku daure ku yi following ɗinmu. Idan kuwa kuna kallon mu a YouTube channel, ku daure ku danna alamar subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. Hakan zai ba ku dama da da muka ɗaura sabon shirinmu za a sanar da ku kai tsaye.